بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AAS Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan wata mai albarka, inda muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma safiya da maraice, inda a ɓangaren safe muke gabatar da wannan tarjama wa iyayenmu mata, da yammacin inin kuma sai mu gabatarwa iyaye da 'yan uwanmu maza. Wanda yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan ukun Girgori 2025. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na 20. Muna nan cikin suratul Inshiqaq, sura tsatsagewan sama da farfashewa ko miƙar da ƙasa da kuma naɗe ta, da abin da ya shafi ahwal Fitintinu da tashe-tashen hankulan da suke cikin tashin alkiyama, wanda za mu tashi a lambar aya ta 10 idan ƙwaƙwalwarmu ba ta haƙince mu ba. Na sai mu nemi agajin Allah sai mu ce.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri. In jama'a na biye da mu, a jiya mun yi bayani game da 'yan aljanna, muka faɗi halayen da za su samu kansu na tagomashi da girman sha'ani idan alkiyama ta tashi. Me yasa? Saboda ayyukansu ya yi kyawu kuma sun yi abin da ya dace, kuma Allah yana ba da sakamako ga wanda ya aiki kyakkyawa mafi alkhairin abin da zai saka bawa da shi. Sai Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, amma wanda aka ba shi littafinsa ta bayan bayansa, fa sawfa yad'u thubura. A wannan in zaka je yana kiran halaka, yana cewa ya shiga uku, ya lalace, ya banunsa. Kun san mutum a cewa ne ya banu, me banuwa? Shi da ya shiga cikin tashin hankali da bala'i da turjiya da kutufifi da kutubalbal da duk wani abun da ka sani zai ɗaga hankali, to shine wane ya banu, ya shiga uku. To da kansu za su dinga kiran halaka, suna cewa wayyo, sun shiga uku, sun lalace. Kamar yadda aya ta zo a cikin suratul Furqan, Allah ya ce duk waɗanda aka makara za su shiga wuta, da hunalika subura. A wannan lokacin za ka ji suna cewa suburan, suburan. To lokacin da za su dingi faɗan suburan, halaka, halaka ɗin nan, limamin da zai ja su zuwa wuta, wanda za su zanto duk 'yan wuta suna bin shi a bayan da shi ne shaiɗan Iblis. Zai da kanshi zai dinga ihu yana cewa halaka, halaka, halaka. Yana tafiya suna biye da shi baya. To su ma 'yan wuta, duk wanda ya ga an ba shi wannan littafin ya san waye jagoransa, sai dingi faɗan abin da jagoran ke faɗa. Za ka ji yana cewa halaka, halaka, halaka. To nan da aka cewa amma man utiya kitabahu wara'a zahari, amma wanda aka ba shi littafin shi ta bayan bayan shi, wani irin bayan bayan shi? Shine malamai suka ce za a waiga ne haka kawai a ba shi littafin ba tare da girmamawa ba. Waɗansu suka ce a'a, kun manta, ai ƙur'ani ya mana magana za a ɗauki hannayensa dama a ɗora a kan wuyayensa haka. Na'am, wannan a daidai wannan gaɓar a lokacin sai a ba shi littafinsa, kaga ya koma ta baya domin hannayensa na baya. Waɗansu malamai suka ce a'a, ɗaukan hannayen biyu za a yi, A daki ƙirjinsa da su sai hana. Babu abin da ya kai tashin hankali kamar tsayuwar alƙiyama. Amma duk da haka za ka samu mutane suna karanta Alƙur'ani ba tare da tadabburi ba. Shine abubuwa kaɗan ne za ka kusanci Allah da su, zai zama ka samu nutsuwar zuciya da neman haɗuwa da Allah lami lafiya. Abu na farko shine karanta Alƙur'ani tare da hango mai ƙur'ani ya ƙunsa. Kaga duk da ka zama kana karanta Alƙur'ani baka san me kake faɗa ba, baka san me kake karantawa ba, to daga nan matsala ta same ka. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa tsarin tafsiran bana ga waɗanda suke gudanar da tafsiri ƙarƙashin kulawarmu, sai muka ce to kowa idan ya tashi zai tafsiri bana, sabbin masallatai da suka shigo hannunmu da guraren da muka buɗe wasu tafsirai, sai muka ce duk a fara daga Fatiha. In an fara Fatiha to sai a koma kul a'udhu bi rabbin nas. Kaga an buɗe da uwan littafi, an koma ƙarshe domin kowa iya nan yake sallah da shi. Da yawa mutane suna karanta Alƙur'ani amma ba su san me Ƙur'ani yake nufi ba. Ko yara ƙanana in an tashi musu tafsirin Alƙur'ani mai girma, to a fara daga ƙasa, domin ƙasa shi yake gwada abin da ya dace yara su shiga taitayinsu kuma su fahimci abin da ake karantawa na Alƙur'ani. Ba karatun Ƙur'ani ne wahala ba, fahimtar me Ƙur'anin ya ƙunsa, me kuma ya tattala a cikinta. Mun gane wannan da kyau ko? Domin ka karanta da tadabburin ka san me kake karantawa, to ya fi shiga jikinka. Shi yasa za ka samu magabatanmu duk sallar da za su yi ba sa ɗebo manya-manyan surori, sai su karanta Ƙur'ani idan sun yi Fatiha daga abubuwan da ba su wuce suratu Amma ba, daga Amma ya yi ƙasa da shi ake sallah. Kuma za ka samu yara da manya kowa dai wasu kafin su bar gida sun yi mai daga alamtar zuwa nasu galiban. Shine matuƙar abin da mutum idan ya yi shi suna ga ya samu na sallah. Wasu kuma sukan kai izu ɗaya ƙololuwa, wasu izu biyu a yayin zamantakewan iyayenmu a ina a gidajensu. To idan an zo ka ɗauki surori manya kana karantawa, to su ba su sani ba, su dai suna jin ana karatu amma ba su san me ake karantawa ba. Da haka a karanta abin da suka sani ko suka iya. To sun iya ba su san ma'anar shi ba, ya za a yi? To shi kenan sai a dinga fahimtar da su ma'anonin Alƙur'ani, domin shi ne alherin Annabi Muhammadu a tsakaninmu. Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, kaga in an yi tilawa ya tsarkake su daga barin kafirci. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sai kuma ya dinga sanar da su mai Ƙur'anin ya sauka yake koyar da su, tare da hikimomi da yake cikinsa na bayanan abin da annabi zai yi domin warakar zuciya da samar da hutun ƙwaƙwalwa da fahimtar ma'anonin abin da Ƙur'ani ya kusa. Ko jama'a mun gane wannan da kyau ko? To nan kaga wa amma man utiya kitabahu wara a zahri, amma wanda aka ba wa littafinsa ta bayan bayansa, fa sawfa yad'u thuburan, A inda za ka je na kiran halaka halaka halaka, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'a. Za ka samu mutum da kanshi yana cewa ya shiga uku, ya lalace, yana cizon yatsa. Allah yana gaya musu ko mala'iku suna gaya musu, la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa du'u thuburan kaseera. Suna cewa ina da shiga uku ne, to wallahi ba kuma shiga uku ba tukunna. In za ku kira halaka da bala'i, ku ci gaba da kiranta, domin yanzu ne kuka samu kan gaɓar shiga bala'i da fitina. Ko wannan kalmar kaɗai ake faɗa wa mutum a alƙiyama ta ishe shi azaba. Haka ne, Allah ka raba mu da ita. Ya gaji suna kiraya, Allah ya ce wa yasla sa'ira, sannan za a shigar da shi cikin wuta. Wasu suna karanta wa yasla sa'ira, wasu suna karanta wa yasalla sa'ira, wa yusalla sa'ira, kuma za a shigar da shi wuta. Ma'ana in ta karan kanshi ne ba zai so ya shiga ba, shine wa yasalla sa'ira, za a shigar da shi. Wa yasla kuma da kanshi zai kama tafiya, domin za a dinga wartakar jama'a ne, ana kaɗa su, ana guje-guje da su a filin alkiyama, suna ihu suna gudu, amma sai sun biyo hanyar da babu inda za a bi sai ita, kuma su rukuki ne. Shine dole wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Da mu'mini da wanda ba mu'mini ba dole sai ya bi kan sirati, bala'in kenan. Yadda da mu'mini da wanda ba mu'mini ba sai an toni rami an binne shi a nan duniya. Wa yake son haka? Babu. To kiyama in ta tashi, da mu'mini da wanda ba mu'mini ba sai ya bi kan sirati, har Annabi Muhammadu zai bi kanta, sai dai Annabi ya ce kowanne da kalan shigewar shi. Wani yana takawa na farko za a wuce da shi kamar yadda walƙiya ke walƙawa, sai dai ya gan shi a ƙofar gidan aljanna. Allah ka samu dace. Wani zai tafi da gudu, kaurinta ba ta fi gashi ba, sannan kaifinta ya wuce bakin Musa. Ma'ana yanzu sai ka ce reza, za ku fi ganewa ku akan a kira Musa, ma'ana shi ne mai abinda ake aski da shi, aska, ya fi aska kaifi. Sannan kuma a gefensa akwai kalali, ƙugiyoyi da za su dinga jawo jikin mutum. Wani zai ishi gidan aljanna an wawwabci wani abu daga jikin shi, domin tana kaiwa ne tana yagowa, tana kaiwa tana yagowa. Idan aka yago da mutum to zai faɗa ciki. Wani ana yaga yana ƙoƙarin kuɓucewa, da haka da haka ne har Allah ya kuɓutar da shi. Allah kar ka sanya mu ma daga cikin waɗannan. Allah ka sanya mu daga waɗanda da sun taka za su tsallake. Annabi kanshi idan ya taka bakin siraɗi sai wai ga haka, sai ya kalli Ubangiji, sai ya ce Allahumma sallim sallim, ma'ana yana neman agajin Allah. Shi ne farabuwan badaɗi da Allah ya riƙa. Amma tun da Allah ya ce mun riga mun yi sai kowa ya bi, to har kai Annabi Muhammad sai ka bi. Shine in ya taka bakin siraɗi sai ya waiga sai ya ce Allahumma sallim sallim. Wani malami dab da tafsirin wannan sai aka ce sai Jibrilu ya zuba wa Annabi ido, ranar babu wani agaji da zai iya wa Annabi Muhammadu, duk abokantakan da suka yi. Shi sa Ƙur'ani ya ce fala an saba bainahum yawma idin, A wannan inin babu ni ɗan dangane, ni ɗan dangin wane ne, ni ɗan dangin kaza ne, ni wane wane na ne, ba za a yi wannan ba. Kuma ba mai tambayar junan shi, ban ga wani ba, sai in an shiga aljanna ne an nitsu, sai gaji ana tambayar mu ba mu ga wani ba, a yi sacin ɗin sunayensa a cikin 'yan aljanna, su yi sacin yana wani aljanna ne, yana deka na nawa, yana mustawa na nawa, yana hawa na nawa, yana fulo na nawa. Na'am, in sun duba ba su gani ba, sai Allah ya ce to ku yi sacin ɗinsa mana cikin 'yan jahim. Kuma ana bugawa dole immal janna wa imman nar, imma dai list ɗin mutum yana cikin aljanna, imma list ɗin mutum yana cikin wuta. Allah ka sauƙaƙa, domin ladaru babu wani gida sama da waɗannan gidaje guda biyu. In ba mutum baya cikin ɗaya, to yana cikin ɗaya. Shi yasa babu tashin hankali jama'a kamar irin waɗannan surori. Shi yasa annabi ya ce su suka sa ni furfura, domin duk lokacin da ya zo karanta su hankalin shi yana tashi. Manzon Allah ma kenan sai yake cewa in tsoron Allah ne ba ku kai ni ba. Mun gane wannan da ke ko? Yayin da ya ji waɗansu suna cewa wannan yana cewa ba zai yi aure ba, wannan yana cewa ba zai yi kaza ba, annabi yake ce musu a'a, duk ba ku kai ni sanin Allah nan ba, ba ku kai ni sanin tashin alkiyama ba. Wannan ya ce shi ba zai taɓa shan ruwa da rana ba, kullum azumi zai dingi don ya samu aljanna. Wannan ya ce ba zai ma yi aure ba domin aure akwai shagala. Annabi ya jiwo su sai ya zo ya same su, yake cewa ku sani ana atqakum lillahi, ni na fi ku jin tsoron Allah. Ku sani ina ci ina sha, na'am, sannan kuma ma'ana ina azumi kenan, ina kuma ɗaukewa wani lokacin in ci in sha, ina yin sallah wani lokaci, wani lokaci in huta, sannan kuma ina yin azumi wani lokacin in yi azumi wani lokacin kuma ina aure. To kaga kenan idan kuma ka kaucewa koyarwan annabi, to nan kuma ka kaucewa abin da annabin ya zo da shi na shari'a. Mun gane wannan da kyau ko? Dole ka bi addinin nan sannu a hankali. Allah zai dubi zuciyarka ya ga danwa kake yi, kuma menene asalin abin da zuciyarka ta rinjaya maka. To da haka Allah ke hukunci. Saboda annabi ya je ya samu wani yana magargarar mutuwa, ya ce wa ne kaifa ta jiduka, ya jikin naka? Ya ce ina tsakanin tunani biyu. Ya ce ina jin Allah zai min rahama, amma fa ina tsoron azabar Allah. Sai ya ce to ai babu wani mai mutuwa yana musulmi da zai mutu ya kulle waɗannan ƙuduri guda biyu a zuciyar shi, face mai rahaman nan ya masa rahama, ya ba wa zuciyar abin da take buƙata ba wanda take tsoro ba, domin yana da kyautata zaton zai haɗu da Allah lami lafiya. Shi kuma Allah inda zanni abdi bi, ina nan ga yadda bawa na ke zato na, in ya zaci zai same ni da alheri to ku sai ya samu alherin a gurina, in ya munana mini kuma zai same ni da yadda nake. Mun kiyaye wannan da ke ko? To Allah maɗaukin sarki ya mana katangan ƙarfe tsakaninmu da duk abin da zai kai bawa zuwa wuta. Shine wa yasla sa'ir, zai shiga wuta a bar ƙona mutane. A nan suratul a'la Allah ya ce yaslan naral kubra, zai shiga wuta al-kubra, mafi girman bala'in wuta.
Mun gane wannan da kyau ko? Yasla sa'iran, yaslan naral kubara. Sa'ir sunan wuta ce daga cikin wuta ce. Nan kuma annaral kubara wuta ce mai girma, ma'ana wuta ce ta bala'i. Allah ce ya ce wa tasliyatu jahim, sannan kuma za a ƙona shi da mafi raɗaɗin azabar wuta da za ta kasance a wutar jahim. Sannan kuma a cikin suratul haqqa Allah Maɗaukakin sarki ya ce thummal jahima sallu, sannan a cikin wutar jahannama ku je ku ƙona min shi, in ji Allah. Duk wanda Allah ya ce a ƙona shi, lalle ya fusata Allah. Akwai wanda fa zai zo ya tsaya kawai gaban Allah, Allah ya kalle shi, ya kalle shi, sai ce je ka abinka, saboda tausayi da rahama irin tashi. In kuma ya kai ga ya ƙona ka, to lallai ka cancanci a ƙona ka. Ƙarshe fa saboda gata da Allah zai wa bayi, jahannama jahannama nan da ake ji za ta wayi gari babu kowa wanda a zuciyar shi akwai daidai da ƙwayar zarra na imani. Allah idan ya ce duk 'yan aljanna su fito, za su fito. Wani akwai yanaka yanaka a ciki da kake buƙata a ciro su? Eh Allah, ina da wani, ina da wani, sai a ce je ku cire ababen, matuƙar ba su yi shirka ba. Kawai musulmi ne, amma kwaɓa kan ba abin da bai yi ba, harigido da hayaniya da bankaura ba wanda ba a yi ba. To sai a je a kamo hannayen su dinga tsamo su, kowa ya tsami ya nashi ya nashi, sai a je a musu wanka da ma'ul haya, sannan a ce su shige aljanna. In an gama, kowa ya gama, Allah kuma mai girman buwaya, wanda za ka samu bai da wa, bai da ƙani, bai da kaza, bai da kaza, ko ballantana an tuna shi duk sun mutu kafin ya girma ya kwaba. To kuma baya aljanna, to kuma ya taɓa imani da Allah bai shirka ba, ya mutu dai, amma aiki kam Allah kaɗai ya san wanne ne ya yi, ma'ana ba kwariɓi da gwajin gwala da bai yi ba. Sai Allah ya sanya hannun shi mai ƙudura, sai ya ɗebo su, sai ce to ni kuma wannan ni ne na yi muku wannan gatan, sai ya wanke su, sai ya zuba su a gidan aljanna. To daga nan an gama duk wani ceto. Sai Allah ya ce wa mala'ika wanda yake kula da wuta, Malik kenan, sai ya ce ku rufe wuta. Wadadau waɗanda aka bari a ciki sun san shi, domin kullum shi ke shiga yana raba nau'in kalan azabar da za a yi wa mutane. Wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su dinga kwarmata kira suna maliku kar a rufe, ka je ka ga ubangijin ka ya kashe mu, ya fi wannan azaba da muke ciki. Shine wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Sai waiwaya kalle su ce qala innakum makisuna. Allah ya ce nan ne matabbatan ba yadda muka iya, domin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa tsallaka abin da Allah ya yi musu umarni a kayi, kuma suna aikata abin da Allah ya musu umarni. To shikenan sai a ɗauki ƙofar wuta sai a kulle, sai a nane, sai a kulle ta, sai a yi silin ɗinta. Na waje ba wanda zai ƙara shigowa, na ciki kuma ba mai fita. Ƙala innakum makisuna, sai ce nan za ku tabbata. To jin wannan kuma na ƴan wuta ko, domin suna gani ai ana shiga ana ɗauki ɗaɗɗaya, sai a ce wane Ya kamata war haka da wane da wane a shigar da list sun fita, wane ma sun fita. Jin wannan sai ruɗar da su, sai su ta ihu, suna kama junansu, suna rubugi, suna tada hankali. Sai a yi wahayi wa shi malaku, sai a ce ya gaya musu, qala khsa'u fiha wa la tukallimu. Domin kiran yana yawa, sai a ce a karya harshensu su daina kiran maliku ma. Qala khsa'u fiha wa la tukallimu, ku zamo bebaye, ka ku sake magana. Sai a rufe bakin su, gunji kawai za ka dinga ji a wuta. Allah ka sauwaka. Wannan gunji da za su dinga yi sai ya zama kuma waɗansu idan suka ji nishi da kwarmata wannan gunji da waɗansu suke yi, sai ya sa masu daina jin azaba, suna tsaye suna sauraron wani kalan azabin me ake masa haka a wancan ɗaki. To sai Allah ya ce a toshe kunnuwansu. In an toshe kunnuwan, tunda ba za su ji ba, to wani kuma tsabar yadda ake masa azaba, kala azaba, to nan ne kuma sai ya tocin ɗinsa, sai ya daina jin nashi, sai ya tsaya kallon na wani. ‘Yan wuta sun je kallon azabar wani. Sai Allah ya ce to a rufe idanuwansu, shi kenan sun zamo summun bukmun umyun, to fahum la yarji'un. Sun zamo bebaye, kurame, makafi, ba za a ƙara dawo da su daga hai'ar da suke ciki ba. Sai Allah ya gina halittarsu, ya ce wuta ki ci gaba da cin abin da muka yi miki alkawari za mu baki. Allah ka sauka. Innahu, mai wannan aiki da zai shiga wuta, domin ya kasance fi ahlihi masruran, a nan duniya yana cikin waɗanda suke komawa gida suna jin farin ciki, suna jin daɗi. In kun lura, waɗancan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi na aljanna masrura. Wannan kuma innahu kana, da can a duniya, fi ahlihi, a cikin iyalansa, masruran, yana cikin farin ciki, yana annashuwa. Ya zage ka, ya maka hassada, ya ma baƙin ciki, ya faɗi abin da ba haka kake ba, ya faɗi munanan abubuwa, ya ma ƙage, ya yi maka sharri, ya ba abin da bai kwakwaba ba ya yi maka, kai kuma baka ma sani ba, ballantana ka ce ka yafi. Na'am, kuma zalunci, mafi girman zalunci da bawa zai wa kanshi shine haɗa Allah da wani. Babin haɗa Allah da wani yana ɗaya daga cikin kaba'ir, shine ƙololuwarta. Amma yaran kaba'ir su ma ashaddu. Akwai mai kaba'ir, idan ka ji an ce maka kaba'ir da saga'ir, ma'ana akwai kaba'irul zunub, mafi girman zunubai shine mutum ya samu kanshi ya je gidan boka. Min shirkul akbar, yana cikin shirka babba mutum ya samu kanshi cikin waɗanda suka aminta da bokaye. A ce idan kai kaza za ka yi kaza, in kai kaza za ka yi kaza. Allah ya ji kan Malam Ja'far.
Amin.
Yana faɗa ya ce a nan Kano aka samu wani marga-margar boka wanda da ka je gurinsa sai ya dariya ya ce Allah naku ya kasa ko? Ai ba zai iya ba sai mu in ji shi, sai shi. Allah Ja'far ya ce ɗan gidan wannan mutumin, mafi kowa sani game da wannan mutumin, Shi ke ba Malam Ja'far labarin wannan. Malam Ja'far da yana kabar. Akwai abin da ya fi haka tashin hankali? Wani abu kaɗan da ya taɓa mutum sai ji to ba inda zai je. Wata za ka ji tana cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ta raba ka da kaza ko sai ta yi maka kaza. Wata cewa za ta yi in an yi duniya dan manzo ko sai ta yi kaza, bata san ba koyarwar annabi ba ke. Wata sai ta ce maka ko sama da ƙasa za ta haɗe, ke ko kin rabu da jin daɗin duniya har abada, kin rabu da kaza har abada. Ina aure ne wallahi sai dai ki gane baki da baki ba, kan ku ɗauka a wannan yana a'a zuwa za ta yi ta faɗa. Shi yasa suka ce duk wanda kaga yana neman arziki amma arzikin bai albarka a jikin shi da gidan shi da rayuwar shi ba, musamman mace, to shine ka je ka duba za ka samu tana bin bokaye. Duk kuɗin da ta samu za ta kai wa boka cikaji magani sai Allah. In boka zai iya dubin mutum ya ce ina dai kaza ne, ina dai ka tabbatar da kaza, to ka sani ka daina jin daɗin kaza kai kuma har abada. Sai a je a haɗa baki da
Kura.
Da aljanu, boka ya tsafi ya zama ya sa mutum a cikin wani yanayi, amma ba zai cin maka ba sai da izinin Allah. To in ka samu kanka cikin wannan, kai kuma sai ka koma ga Allah ɗin gaba ɗaya, sai ka yi ta addu'a, Allah sai ya warware maka wannan mugun abin da aka yi maka. In ya zo da ƙarfi, addu'o'inka sai ya rage kaifin abin da aka tunkare ka da shi. Kuma ka dingi yin addu'o'i, kana neman magungunan da ba su saɓa wa shari'a ba, kana amfani da su don Allah ya lalata alƙadarin waɗannan mutane. Mafi tsananin waɗanda bokaye ke shan wahala a kansu su ne mutanen da suka riƙe Alƙur'ani suke karanta shi da tadabburi, wanda zukatansu kullum ya ta'allaka ga Allah, don su samu wani abu na duniya wanda zai raba tsakaninsu da Allah, to gara sun rasa komai. To waɗannan za ka samu kusancinsu zuwa ga Ubangiji ya wuce duk yadda ake tsammani. To kaga wannan ya kasance kenan a nan duniya yana alfahari, yana jin daɗi, shi yana da iko to veto for or against duk abin da suka ga za su iya taimakawa su masu iya yi, sannan kuma abin da suke ganin za su iya farfasa alƙadarin abu, to su za su iya farfasa alƙadarin abu. Mutane suna bugan akan harkar yanayi na bokanci. Wani baka cin mishi ba, baka sha mishi ba, hasali ma baka san yana yi ba, ya je shi kuma uwa ya makarɓiya, a ce duk abin da za ka yi ka yi. Wani a ce kawo shanu 30, wani shanu 40, wani shanu 100 ko 200.
Baƙaƙe.
A tona rami, ba haka wani?
A ce baƙaƙe.
A yanka dabbobi shanun nan a rami, sai kuma a dingi ɗaukan ƙur'ani rubutun hannu ba wanda aka buga a inji ba, rubutun hannu ko nawa ne za a je a saye shi, Ai waɗanda suka san an ba su gadon littattafan hannu wanda aka rubuta ƙur'ani na hannu, wallahi sun san yadda suke shan bala'i game da waɗansu mutane. Haka ne, Malam Mustapha?
Wanda ya ce Allah su binne jaki da ransa.
Wallahi. Na?
Ko wanda ya ce da mai gidan sun binne jaki da ransa kuma bai ci kujeran ba.
Kaga.
Da ran shi.
Bai rai da lafiya. Ya yi wannan duk ƙur'ani za a sa a kewaye wannan rami ne fa don wani abun duniya. Duk abin da aka gama karanta na fallon alƙur'anin nan ta baya ake shigan shi. Kaga sun mai da littafin Allah wara a zuhuri kenan tun daga nan duniya. In an gama sai a kawo ƙasar nan sai a rufe da jinin nan da alƙur'ani sai a yi ɗin don wani abu na duniya da yake ne. Wani kuma za a samu kan shadda sai a raba alƙur'ani biyu, nan izu 30, nan izu 30. To kullum zai hau shadda, to zai taka kafarsa ta dama ne a nan, ta hagu a nan. Akwai bokayen da suke ajiye da mata, mata ne wannan. Sheikh Muqbil yake gaya mana, yake cewa shin waɗannan matan kun ɗauka ana fasikanci ne da su? Ya ce ko kaɗan, ai boka bai da irin wannan lokacin sai waɗansu daga cikin ƙananan afari ɗin bokaye wanda ya gawurta baya ma fasikanci da mace, shi ya wuce wannan. Sai dai ta zauna in ta yi jinin haila a tara mishi da shi zai rubuta abin da ake buƙata, ko kuma a ɗauki wannan jinin sai a cakuɗa da alƙur'ani. Akwai wanda ni da kaina na ga inda aka ɗauko ƙur'anan daga cikin shadda jama'a, soak away ko ƙananan alƙur'ani ne, ma'ana ƙananan bugu kusan ƙwaya 30, an musu wata tsirkiya. Malam Muqbil ya fito da shi kan shasha yana warware, yake fatayyabna wa nazzafna. Haka muka nemi ruwan miski da turare da ruwan abin nan rose water, shine mai na ma'ulwar, aka zuba aka dinga ɗaure wannan littafin ƙur'ani ana wanke shi daga dauɗa da abin da ya ɗebo. Wani sihirin da malam ya warware, za ka samu wani kifi ne aka buɗe bakin kifin, gunduwan kifi ne haka aka yanke iyaka, aka buɗe bakin, aka ɗauki sihirin da sunan mutumin da komai aka zuba a bakin, sai aka ɗinke bakin kifin. Bayan an yi haka ko aka naɗe a tsumma, bayan an naɗe a tsumma aka samu leda mai kauri aka naɗe. Bayan haka ko sai aka kawo gwangwami aka zuba wannan abin aka cusa a ciki aka rufe, aka ɗauki tsumma aka ɗaɗɗaure, aka ɗaɗɗaure, aka kawo igiyoyi aka ƙulle. Jama'a, wannan shi suke kira fakkul askar. Aka je bakin teku aka haƙa aka binne. Da ke su Saudiya suna bin abu diddigi, da aka kama wannan bokan, ka duba fa, in ka gan shi ga nan liman ga kaza, aka je aka same shi ya fito daga masallaci ma, suka yi mutaba'ansa, Allah ya ba su nasara suka damƙe shi. Shi ne ya je shi ya nuna inda ya haɗa wannan sihirin da aka yi wannan mata. Aka haƙe rami, aka ɗauko, suka zo suna warwaran wannan Ana faɗin abin da suka yi. Wata kuma kaza ce za a samu, sai ta gama kwai, sai a haɗa ta da ita da kwan, a yi rubuce-rubucen sihiri, a haɗa a ɗaure da ita, a haka za ta mutu, a je a samu rami a binne.
Nan da kuma masallacin mu ana aiki. A ina sanar da kai mun samu koyi guda shida a yi musu ɗalibai a cikin su a gidan tururuwa, wanda kai ka faɗa min yadda zan yi kawo da su daga wuri.
Akwai ɗaya daga cikin masallatanmu wanda bana an fara tafsiri a gurin. Zuwa suka yi ana haƙar rami, gashi na malam, aka samu ƙoyaye guda shida ko? An yi rubuce-rubuce a gurin, an tona rami, an bisu a gidan tururuwa. Dan lokacin da aka tashi foundation ɗin waɗannan wuraren, an samu abubuwa na kulumboto da abubuwa a cikinsu da yawa, an kukkulla, an tona rami, an bisu. Na har da su alli ko alli kuma me
Aka ko malamin makaranta aka koyar da musu.
mun gane ina irin gwama-gwaman man shafawa na da na robobi ɗin nan, a ciki aka dinga ɗura abubuwa, da kuma irin wannan kasko-kasko irin na da, haka aka dinga yi ana abubuwa. To abin da kunnen ya ji da wanda ya gani da yawa, aka je aka binne su. Ana latin ya ce mun to an zo fa ana haƙan wani guri ga ƙoyaye. Shine na musu magana na ce to ga yadda za su yi warwarwa. Abun nufi shine duk inda ka gani ka ɗauka iya kai ne abin, ko wani abu ne da kai ba dole ka kula da shi ba. To in ka warware, Allah kaɗai ya san girman ladanka. Da ai a Azare nan akwai wani mutumi mahaukaci, dar zaukai, dar birnin Bauchi mai kamar Kano da gani, tibura mahaukaci. Kun sanya aka yi aka gama ɓata sihirinsa? Gani kawai aka yatsa shi ya kumbura. Zobe ne yake sake da shi. Shine waɗansu suka ce ka duba Allah in ya aiko da sauƙi, wallahi ta ko ta ina addu'o'in 'ya'yan shi ne, addu'o'in iyaye ne, addu'o'in 'yan uwa ne. Me ya jima mahaukaci, sai aka ga kamar yana cin hannun yana ruwa, sai aka je sai aka ce kai a ɓalle, aka je aka yanke. Malam Mustapha, kai ka san wannan tarihi. Aka ɓalle shi, ana cire masa sai watsaki, ashe a jiki aka yi. Ana cirewa ya watsake. Sai ya dubi jama'a ya ce nan ɗin ina ne, ina motoci na, ina kaza na, ina iyalan nawa, ina wane kuma game da abubuwan da yake jujjuya mu. Sai ya dawo hankalin shi a lokacin kamar wanda ya farka daga bacci. Aka yi masa aski, ya faɗi garinsu, aka kai shi. Ashe yaransa ne, ka ji fa, suna cin arzikinsa, suka kama shi suka ƙaƙaba wannan zoben. Waɗannan dukkaninsu a ina suke faruwa? A nan duniya. A lokacin mutum yana jin daɗi, yana walwala, ya ci dukiyar wane da wane. Malamin Malam Albani Zaria ya ce wallahi haka aka kawo mishi wani alhajin birni, ya kuma abu ne ya sa su sayar kawai yaransa. To amma da ya kawo shi ya karanta mishi ayoyin Allah ya ɓata sihirin, sai zama sihirin a lokacin yana tumbuɗin shi yadda ka san kwaɓaɓɓen Ma'ana madara wanda ya zama ana tumbuɗar da shi. Haka sai da ya amayar da wannan sihirul ma'akul ɗin. Yana gamawa, kafin da safe aka kawo shi, kafin azahar zuwa da asar ya watsake. Ana tafiya da shi gidansa, yana ganin kangwagen inda yake da su na kadara, sai ce wannan gidana ne fa, ga gidan mai na can, ka gan shi can. Waɗannan lamura ba ƙananan ababen tashin hankali ba ne. To kuma ku sani, duk wanda ya yi wannan shi ma ba zai shiga aljanna ba, kuma yana cikin ƙalar sa'ufi hawala tukallimu. Domin ƙa'ida na wanda ke sihiri, in an kama shi kisa ne, za a ɗauki takobi a sare wuyan shi. To nawa yanzu ake yi? Na tsaya a daidai gaban nan ne domin kowa da kalan salon wa'azinsa. Wanda yake nashi garin bai san me kai kake fuskanta a naka gari ba, baka san kuma abubuwan da yake faruwa a gurare ba. Da haka za ka ji salon kowane wa'azi da abin da ya dame su suke wa'azi. Na'am, ba buƙatar mu mu sauka ba. An ce an sauke sura kaza, an naɗe kaza, mun yi kaza, mun a'a. Menene madarar abin da aka karanta na Alƙur'ani? Ya za a kuɓuta daga barin afkawa cikin wuta? Yau to me ya daɗin duniya bayan wuta ce makomar mutum? Dan wasu suka zo suka gani ya taso, daman nan sun sha ruwa, sun wanke hannu, sun ci abinci a jeji, sai zo sai ya dangwala bakin shi. Sai ɗaya daga cikin yaran, baba ne da 'ya'yan shi, sai ya ce, baba, ka ga bakin wannan fa a ɗinke yake. Suka ce eh eh, kalla. Sai suka kamo shi daman, uban ya sa reza yana ɓaɓɓalle wannan ɗinki. Da ya gama ɓallewa, sai ga wani takarda daga bakin shi yana fitowa, ya cika bakin da shi, aka rufe bakin. Sai ya ciro takardar, sai suka ware takardar, sai ga shi an yi wa wani ne sihiri da sunan shi da sunan maman shi. Ba a haɗa sihiri da sunan mutum da sunan uba, amma an fi haɗawa da sunan uwa, saboda dole uwa ita ta haifa, amma uba ba dole ba ne ya zama uban da ake tsammani shine uba. Amma ai uwa ita ce in ummahatuhum illa la'i waladna. Jama'ar musulmi, da yawan ku masu da'awa ne, da yawan ku malamai ne. Ku ji tsoron Allah, ku jawo hankulan ɗaliban da kuke karantawa, domin wallahi wannan abun ya yi ƙamarin da yanzu har sayan maita ake.
Fitina malam, har yara 'yan ƙanana, 'yan mata da samari sun san gidan boko.
Ba sihiri, ba nau'in kalan sihiri da bushewar zuciya da mutane ba sa samu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya mana gamdakatar, ya mana agaji, ya kuɓutar da mu da ya namu ya namu daga sharrin dukkanin mai sharri da fitinan duk wani mai fitina. Muna roƙon Allah ya mana agaji, ya sa aljanna makomar. Za mu dakata a nan insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe. Haza billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya, nisan kwana mai amfani. Ya baka magada na ƙwarai cikin zuriyanka wanda za su ci gaba da wannan aiki, ya tara mu cikin lada. Ba wani takarda da muke da shi sai na addu'o'i, ko da yake Allah yana da wannan takarda aka ce naka ne. To sai malami ne ce akwai ƙanin su jiya da aka ɗauke wa mota.
Suna bara addu'a Allah ya tona asirinsu. Ya mashin ɗin Amir shi ma dai har yanzu ana bara addu'a. Now?
An ɗauke wa limamin gari ma.
Limamin?
Limamin Sarkin Gombe.
Kaji bindiga. Subhanallah. To Allah ya sauka. Malam, masu bukatu daban-daban, ko masu neman shirin yaya, ko masu basu sukan su da aka riƙe, kuma dai masu nau'ikan bukatu daban-daban, Allah biya wa kowa bukatun sa na alkhairi.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana mai kyau, ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Da ni da ku ina so mu sanya mutane da yawa a addu'a. Mu yi wa kanmu addu'a, mu yi kuma dukkanin wani wanda muka sani addu'a, yana cikin damuwa ko tashin hankali ko rashin lafiya, ko yana cikin wata damuwa, ya faɗa ko bai faɗa ba. Allah ka yaye kowa. Akwai wannan limamin masallacin gari, masallacin Buba Yero, shi ma an ɗauke masa motarsa ana sallan asham. Ga waye kuma aka ɗauke mashin? Akwai wani Dabo, wani a telan Malam Aminu dai da ya kamo. Ɗan gida Alhaji Isa Ya'u, wanda shi ma jiya an ɗauke mishi mashin ɗinsa. Mota. Jama'a sai an yi hattara. Yanzu yanzu nan ne za ka nemi abin hawan ka ka rasa, kuma in ya fita ya ɓata. To abin kaga ba wai ƙarfin tirjiyar abubuwa ba ne, addu'a ne da kuma iyakai abin da za ka yi. Malam Mustapha, a ba wa jama'a shawarwari da Allah fita tahajjud ɗin nan da ake. Wallahi a minti 5 suke operation, zuwa minti 10 sun gama. Duk wani ƙofa da ka sani suna da yadda za su yi, domin da matoni suke tafiya. Da sun kama, in ya shige haka kawai, ƙarfin guri ƙatti ne da sun bankara shi kenan. Daman suka ce za su nemi na sallah, za su nemi kayan sallah da sauransu a ɗan waɗannan ragowar kwanaki. Kaga bala'i ne wannan. Na?
In ka ƙarfen inda ke kasan da haƙuri shi mara kai. In ka ƙarfen mara yana da
An shiga gidan Baffa Amadu ma da juma. Ƙarfen kaɗai da suke ɓalla abun, sai ka ƙoshi za ka ɗaga. Ya ɗauke ma mashin wancan lokacin. Ya to ya ke in ba kaɗan ba. Allah ka mana aji. Kuma bayan an yi addu'a a sa tsaro, ka yi tsaro, ka yi addu'a. Da haka tsaro ɗin sabab ne, addu'a ma sabab ne. To sai ka bar wa Allah kuma abin da za ka iya. Babu wani kana da garage inda za ka ajiye mota, ba wani kana da kaza, kana da kaza. Hawa kanka kuma minti kaɗan ne. Galiban kuma a jiya, domin shekaran jiya ya faru a unguwarmu ne, kusan ƙarfe 12 sai ga waɗansu maƙocinmu ya kamo su, sun shiga lungu ne ya fi sau uku, su kai su komo. Yaya, wai sun zo naɗa tarko, tarakuna kenan, jam'in tarko ko. Wai sun zo za su kama gafiyoyi. Shi ne na ce musu da 12n daren nan kan jeji ne da za ku ce kun fito farauta? A'a. To shi ne na kira mai gadi ya zo shi, na kira kwamandan anguwanmu ya zo, aka zauna aka kalli yaron. Yana kallon yaron kawai sai na ji ya hau shi da duka. Ya ce, yaushe na sake ka? Ya ce shekaran jiya. Wallahi al'azim. Ya ce to mu koma, na hana ku, na muku iyaka da shigowa nan anguwa. Ya ce kayi me shigo da kai? Ya ce wallahi tsautsayi. Sai ya ɗebi kayan Tarkunan sai miƙa, ya ce daga yau shi wallahi ya tuba, zai ƙara ba. Ya ce wallahi sai ka je, daman ga 'yan uwanka na kama kusan mutum shida a ofis. Haka aka tattara su aka ɗaure su. To lokaci ne na yawon su, ku kun tafi gaida Allah ana masallatai, su kuma suna nan suna gaida shaiɗan. Allah ya sauwaƙa. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum.